Daga mafarki ne sai aka kira wani a waya.
Yasir kuma? Yasir ɗin da zai aure ki kuma ya biyo ki da adda? To shikenan, ba damuwa, duk da dai sharri ne na mafarki, amma ya za a yi mutumin da aka ce kuna soyayya kuma za ku yi aure da shi a ce kuma ya biyo ki da adda? To wal ko ma dai gaske ne ko ma dai ba gaske ba ne, ba zan bar abin ba gaskiya. Ya kamata in je in rahoton ga 'yan sanda saboda a ɗau mataki akan abin. Dama abin da ya sa na kira kenan ji gaskiyar abin, in yi so sai mu ɗau mataki a kai. Saboda haka karki damu. Idan na gama abin da nake, ko da gobe ne ko da wani abu ne, sai mu ce. Ba matsala.
A so misalin ƙarfe nawa na dare aka kirawo ki aka ce za a kashe ki?
Misali 11:30 ranka ya daɗe. Eh.
So bacin kin gama farkin, shi wanda zai aure ki din shi ya biyo ki da adda?
Eh, ranka ya daɗe. Shi na gani a mafarki ne.
So Alhaji.
Na?
Abin da muke so, muna so mu ga shi wanda zai aure ta din.
Ranka ya daɗe, baka ganin sharrin mafarki ne? Yaron da sauran sati 2 ma auren su shi da yarinyar nan?
Saura sati 2?
Eh mana.
To Alhaji, ai ka san mafarki wani fa yana kasancewa gaskiya. Duk da dai mun san dai ba za mu ce abu nan ba, amma ina da kyau dai ka kawo min shi. Akwai waɗansu tambayoyi da nake so zan masu.
To shikenan. Ranka ya daɗe, na bar maka komai a hannunka, da Allah da abin da ya kamata a yi sai ka yi.
To ba matsala. In Allah da za mu same shi. Daga lamba, daga wayar mu.
Private number ce.
Silence please.
A jiwa ogana.
Na tabbata yanzu kina ofishin 'yan sanda, kin je kika yi report, kuma na san a hands free kika sa. Amma ina so ki sani wani abu guda ɗaya. Ko da 'yan sanda za su bibiyi lamarin, ba za su gano ni ba, har sai na cimma burina a kanki. Domin ni tamkar aljani ne akan abin da nake so na aikata.
Alhaji, abin da nake so ku yi haƙuri, kwantar da hankalinku. Duk yadda za a yi, za mu sanya da za a yi mu kama mutumin nan.
To shikenan ranka ya daɗe, don Allah a ƙoƙarta a taimaka.
Ka kwantar da hankalinka. Za mu iya bakin ƙoƙarinmu, Allah da za mu same shi. Ka gani? Na fuskanci wannan mutumin shaƙiyin mutum ne. Duk inda yake za mu same shi. Hajiya, kwantar da hankalinka.
Shikenan, mun gode. Shi na ba ku lafiya.
Lafiya. Bismillah.
Tashi.
Ni ne ajalinki.
Oga, magana na ɓarawo.
Yanzu ka san yadda za mu yi wannan maganar ɓarawa na ka rabu da shi. Na fuskanci baban yarinyar nan hankalinsa a tashe ki. Ko wani abu da yake faruwa. Ka je ka kira mun in charge.
Okay, sir.
Ka gani?
Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki.
Yaya, dama abin da nake so in gaya maka, magana kiran waya yarinyar nan ya kamata a ɗan dakata da shi. Saboda ka ga yanayi na security, za a iya tracing ɗin layin ka, a nemo inda kake, har inda kake ma za a zo a iya kama ka. Kuma ga in sun kama ka, sun kama mai laifi. Shi sa dama na ce ya kamata in gaya ma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan. To shikenan, ba zan ƙara kiranta ba da waya, saboda dama ina yi ne ni dan in firgita ta, in cusa mata tsoro a cikin zuciyarta tun daga yanzu.
Gaskiya ne. To kaga tun da lokaci ya kusa na auren nan da kai da ita, ko ba haka ba? Idan ta shigo cikin gidanka sai ka mata irin hukuncin da ka ga dama.
Haka ne.
Eh, amma magana kiran wayan nan kawai a bar shi.
Gaskiya haka ne. Na ɗau wannan shawarar taka.
Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki.
To ni kuma me alaƙa ta na kiran ki da aka yi a waya cewa za a kashe ki har 'yan sanda suke nema na?
Ka yi haƙuri Yasir. Kuskure na yi, na sani. Na san baka da alaƙa da kiran da aka mun a waya. Amma ka yi haƙuri, sun kira ka ne kawai, wasu tambayoyi ne za su yi maka. Amma in ka je, duk yadda aka yi sai ka sanar da ni. Na san yadda zan yi.
Ya isa haka Jamila. Ni da yanzu tsakanina da ke bai fi saura sati 2 a ɗaura mana aure ba.
Ta yaya zan zo in ringa kiranki a waya ko har in ce zan kashe ki? Wanda ni nafi kowa ma, ai ni nafi kowa hakki a kanki, cewa in shiga in fita, cewa duk wanda yake neman halaka ki ni zan yi maganin sa.
Haka ne Yasir, amma kuskure na riga da na yi. Amma in ka je wurin, duk yadda aka yi sai ka sanar da ni. Na san yadda zan yi a kashe kes ɗin.
To, ni dai koma wa yake so ya daura min wannan ƙarya ko ya shirya min shari, Allah ya isa tsakanina da shi.
Ka yi haƙuri, in ka je duk yadda aka yi da in na sani, ni na san yadda zan yi a kashe maganan nan. Don Allah na roke ka Yasir, na san kana so na, ba za ka taɓa kashe ni ba, na sani, ni ban zarge ka ba ko sau ɗaya Yasir, ka yi haƙuri ka ji?
To shikenan, mu je ATM na ciro na baki.
Yawwa Yasir ɗina.
Ranka yaɗe, ta ya za a yi kirawo Jamila a waya in ce zan kashe ta bayan kuma yan kwanaki kaɗan ya rage a ɗaura mana aure?
Ba mu ce kai ka kirawo ta a waya ba. Mun kira ka ne don mu gudanar da bincike a kanka. Kiran da aka yi mata a waya ina halaka da mafarkin da ta yi kana bin ta za ka kashe ta da adda.
To amma ranka yaɗe, mafarki kuma gaskiya ne?
A'a, mafarki ba gaskiya ba ne, amma wani sa'i yana zamanto gaskiya. Don haka ka zama mai taka tsantsan a kan dukkan al'amuran abin da yake gudana. Don haka za mu fara bincike a yau har da kai akan binciken. Don haka za ka iya tafiya ka.
Ni ne ajalinki, ni ne ajalinki.